Wai an ce wanda ya sha rubutu wai ko ya ɗaurara ya ridda?
To, abin da nake so in gaya maka shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine limaminmu, kuma shine wato shugabanmu. A Alkur'ani ko kuma addu'o'in da suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duka gaba ɗaya kana iya karanta su saboda ka nemi wato tsari a wurin Allah. Kana iya kuma rubuta su ka sha, kana iya maka rubuta su ka sa su aljihu. Dukan al'umma ba wanda ya haramta waɗannan abubuwa. Abin da yake aukuwa a wasu ƙasashe kamar a Saudiya suna yi, mazhabar kansu ne, fahimtar kansu ne, Allah shine mai tambayar su akan wannan. Ba su da wata hujja a cikin Qur'ani ko hadisi. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama dukkan dare yana karanta wasu ayoyi saboda shi wato tahsini. Yakan karanta qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, ya shafa jikinsa da su kowace dare. Lokacin da yayi rashin lafiya, sai da tuna Aisha ita ce tana karanta kuma ta tofa hannayensa kuma ta shafa jikin shi da hannayen shi, tana ce domin hannayen shi sun fi albarka, saboda haka tana shafa jikinsa da waɗannan abubuwa. Ga mini menene bambanci ka riƙe Qur'ani duka ka ce saboda Allah ya tsare ka da shi, ko kuma ka rubuta ka sha, ko kuma ka karanta. Ka rubuta ka sha ana ce masa nushra, wannan nushra ba hana ta ba. Ko ma tsanani Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim waɗanda su ne matsananta cikin wannan lamari ba su hana ba. Karanta Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad Ibn Qayyim al-Jawziyya, inda zaka samu wato sahabai suna rubuta laya suna ɗaure ma 'ya'yansu idan annoba ya baraka a gari, wato hadisi na Sayyidina Abdullah Ibn Umar. Akwai ma wasu abubuwa da su Ibn Taymiya kansa yayi amfani da su, da kuma Imam Ahmad ya ba da izini a yi su, a can zaka samu. A taƙaice dai dan uwa musulmi, saboda ka rubuta ayan Qur'ani ko kuma addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ka sha, ko kuma ka ajiye aljuhu, ko kuma ka rataye, ko kuma ka karanta, kai musulmi ne, mutuƙa mumini ne, ba ka yi ridda ba, ba kafiri ne kai ba. Kuma duk mutumin da ya faɗi wannan abu hakika bai san ma ma'anar musulunci ba, bai san ma ma'anar ridda ba. Mutum wanda ya girmama Alkur'ani ya zai ridda? Wanda zai sha rubutun Alkur'ani ai girmama Alkur'ani yake yi. Sai dai idan wannan mutum ya ɗauka neman tabarruki da sunan Allah shi ma shirka ne, to wannan kamar iyazu billahi ya bar hanya, tunda bai san kansa ba, wato a ɗimauce ne yake cikin sha'anin addini. Allah ya kiyashe mu. Yawancin masu faɗin waɗannan kalmomi taklidi kurun, ba ilimi ne da su ba, a'a taklidi ne. Kuma abin da aka hana na laya, ai ba laya ba ne duka da bai wuce hadisin nan, man ta'allaka tamimatan fala atamma Allahu la, ko kuma wato arruqa wa tama'ima wa tiwala shirk, hadisin nan na Abdullah ibn Mas'ud, bai wuce wannan ba. To duka dai bari bayyana maka ruqa abin da ake nufi karanta wasu abubuwa waɗanda surkulle ne, ma'anansu ba za a gane ba, ana kiran sunayen aljannu da afritai a ciki. Wannan shari'a ta hana. Allah bai ce ka bauta ma gunki ba, ka bauta wani wanda baka san kansa ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Abinda baka san shi ba, ba za ka aikata shi ba cikin addinin musulunci. Tiwala wani abu ne wanda yake mata suke har hada shi, wanda yake shari'ar musulunci ba ta yarda da shi ba. Mata suna yin sa saboda wai su samu soyayya a wurin mazansu. Wannan shi ma yakan zama shirk, tun da yake haɗe ne da sunayen aljannu da shaidanu. A tamima, me ake nufi da tamima? Abinda ake nufi da tamima wata haraza. Menene abinda ake cewa haraza da Hausa? Dutse ne, duwatsu ne da ake sa a wuya. Wato wani dutse ne ake sa a wuya wai saboda idon mutane ko kuma saboda dai wato abun nan mutumin nan kar wani sharri ya same shi. Dutse ne wannan, su ne annabi ya haramta, amma annabi bai haramta maka ka yi amfani da aya ba. Wato da mun samu lokaci ne isasshe da mun ci gaba da bayani. Wata rana an tabo tambaya irin wannan, za mu zo da dalilai filla filla, hadisai ga sunan ba iyaka. Hadisai na Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas ne, Abu Sa'id al-Khudri ne, Sayyidina Abdullah ibn Abbas ne, Sayyidina Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab ne, shi annabi kansa ne, Sittina Aisha ne, Asma ne, ga sunan suna da yawa.
Da mun samu lokaci za mu zo da su in Allah yarda, kuma mutum ya gane ya kamata musulmi ya kasance bisa basira cikin addininsa.
Na'am.